Akan tauhidi, darasi na 176 a cikin shafi na 94. Malam ya ce: man nushratu wa ma hukmuha? Mecece nushra, kuma menene hukuncin yin nushra? Me ake nufi da nushra? Ya ce: an nushratu hallu sihiri anil mashuri. Nushra ita ce warware sihiri ga wanda aka yi wa sihiri. Idan mutum ya gane an masa sihiri, dukkan waɗansu alamomi sun bayyana a kansa na cewa an masa sihiri. Yana da kyau mutane su dinga gane alamomi da ake ganewa akwai sihiri a tare da mutum. Ba a son kawai ka zauna ba ka da tunani, ba ka da lissafi, ba ka ƙoƙarin fahimtar labarin kanka. Yanzu wani mutumin idan gari ya waye ka tambaye shi mafarkin mai kai, sai ce maka shi bai sani ba, bai mai da hankali ba, bai damu da mai da hankali ya gane wani mafarki yake ba. Kaga wannan kuskure ne. Shi mafarki ai saƙo ne, saƙo ne game da kanka. Ana nuna maka irin halin da kake ciki ne a rayuwa, sai Allah ya nuna maka in ka tashi da safe domin ka ɗauki mataki. Akwai mafarki da ake fassarawa yana da ma'ana, akwai wanda ba a fassarawa. Amma shi wani bai san ma ya yake kwanciya yake tashi ba. Idan alamomin sihiri suka bayyana akan mutum, to zai nemi ya tashi ko ya ƙoƙarin warware wannan sihiri nashi. To shine ake cewa annushra. Annushra zai warware sihiri da aka yi masa. Fa in kana zalika bi sihirin mithlihi, idan mutum ya je warware sihiri da sihiri, wanda ya mutum sihiri gidan boka ya je ya masa sihiri domin ya cutar da shi, shi ma kuma sai tashi ya je gidan boka, shi ma ya ce a warware masa sihirin da aka yi masa. Me matsayin wannan? Mutum ya je gidan boka ya cutar da wani, ya fahimci lallai an masa sihiri, to kuma shi bai san ba a warware sihiri ta hannun masu sihiri ba. Sai je gidan boka, boka sai duba masa ya ce sihiri aka yi maka, an yi maka binne-binne a guri kaza da guri kaza. Sai ya ce to yaya za a yi a warware wannan? Shi ake ce ba nushra. Kun ga shi ba ya je gidan boka ne domin ya cutar da wani ba ko? Shi ya je ne domin a warware masa damuwarsa. Wani mugun mutum ne ya cutar da shi, wani azzalimi ne ko azzalima ta cutar da shi, yake son ya samu 'yancin kansa. To ya matsayin wannan? Domin duniya tana cike da abin mamaki. Akwai mutumin da za ka kawo shi, kai za ka karkaɗe shi, ka koya masa sana'a, amma insha Allahu idan ya kafu, to ba wanda yake son ya ga bayansa sai kai da ka koya mara sana'ar. Kun san haka tana faruwa kuwa? Wallahi.
Akwai mutumin da za ka ɗauko shi ka koya mar sana'a ko kasuwanci, wallahi ba abun da yake da buri illa ya ga kai ka koma ɗan maula a ƙarƙashinsa, sai abun da ya ce rage ya baka. Wannan yana faruwa da yawa sosai, yana faruwa ba kaɗan ba. Saboda haka kamar da muke sha kwanaki, ba samun duniyar ɗan tsako ba gurin cin. Akwai mutumin da za ka kawo shi guri inda kake aiki ko ka samu ɗaukaka, ce zo mu yi aiki tare, to insha Allahu in ba sa aka yi ba, ba wanda ya sa a gaba sai kai. So yake ga ya karɓe inuwar da kake zaune, kai ka koma rana, shi kuma ya shigo inuwar. Ba abin da baya faruwa. Abin da mutane suke yi ya wuce tunanin mai imani. Wani abun idan aka gaya maka kuma a ce maka mutumin yana sallah, sai ka ce anya anya akwai sallah kuwa? Saboda haka abin da mutane suke yi ba ƙarami ba ne. Saboda haka dole mutum zama cikin tahasinat, cikin neman tsari a kodon lokaci. Addinin Musulunci yana ɗauke da abu guda huɗu ne. Akwai shi kansa musuluncin, akwai manzan musuluncin, akwai littafin musulunci, akwai kuma musulmi. Shi musulunci, Allah ya ɗauki alƙawarin zai kare musulunci ko da kowa baya so, musulunci sai ya kai labari. Manzon musulunci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ɗauki alƙawarin zai kare shi ko da kowa baya so. Littafin musulunci, Allah ya ɗauki alƙawarin zai kare shi ko da kowa baya so. To amma na hudun shine wa? Musulmi. Sai Allah ya ce in ka nema a yi maka, an baka nema ba a barka da maƙiyanka. Yasa aka koya mana addu'o'i. Allah, ina son ka kare ni zan shiga banɗaki. Allah, ina son ka kare ni zan kwanta bacci. Allah, ina son ka kare ni zan yi tafiya. Allah, ina son ka kare ni zan ci abinci. Allah, ina son ka kare ni. Allah, ina son ka kare ni. Allah, ina son ka kare ni. Kai za ka nema. Idan ka nema sai a yi maka gwargwadon abin da Allah ya so. Idan baka nema baka ce a barka da shaidanun, kai kana da ƙarfi, to shi kenan. Wani malami yana cewa ana iya turo ma mutum shaidani domin ya cutar da shi, amma shaidanin sai shekara 20 bai iya cutar da shi ba, domin duk da ya bullo shi ma ya bullo. In ya bullo ta nan ya samu shi ma ya bullo, ya nemi taimakon Allah. Ka gani wani haka yake rayuwa, ba addu'o'in safe, ba na rana, ba na kwanciya bacci, ba addu'o'i na neman tsari, haka yake rayuwa kawai kamar tunkiya. To kaga irin wannan ai yana cikin haɗari. Mutane sun yi nisa a harkan sihiri. Waɗansu sihiri da za su yi, za su nemi abin jikin mutum ne, suturarsa. Shi sa wani lokacin za ka ji mace ta ce Ta shanya kaya, an yanki wani ɓangare. Ina ji akwai wanda ya taɓa jin wannan ko? Eh? An yankan mata zani, ko an ɗauke mata ɗan kwali, ko ta nan zaka ji mutum ya ce ya ajiye takalmi an ɗauke ƙafa ɗaya, ko ba ku taɓa ji ba? To duk aikin sihiri ake yi, aikin sihiri. Saboda haka wani gashinsa za a samu a yanko, wani farce, wani ƙasar da ya taka. Yasa wani wasu malamai suke cewa idan kana tunanin za a maka sihiri, idan an maka aski ka ce da wanzami ban, me zai baka? Ya baka gashinka, ka je ka binne. Idan baka tsammanin za a maka sihiri, baka tsammanin akwai mai bibiyar ka, to sai ka je ka zuba a dustbin. Idan mai yankan farce maka farce, yanke maka farce, idan baka tsammanin ana bibiyar ka, to ka ce je ka zubar. Ya tattara a tsumman da suke yankan farce, ya fita da shi ya je ya zubar. Idan kana tsammanin za a iya maka sihiri, sai ka ce masa mai ban, sai ka karɓa ka je kai ka zubar da kanka, ka san inda ka zubar. Ana gane wannan? Wannan yana da kyau ka zamanto ka san waɗannan abubuwa. Yana daga cikin abubuwa na sirri na rayuwa da ya kamata ka sani. Ka san irin mu'amalarka, ka san irin maganar da kake yi, a ina kake yi, ka san inda za ka zuba jarinka, ina za ka sayi wani abu kadara ka ajiye, wa za ka gayawa, wane ne ba za ka gayawa ba. Musamman malam Bahaushe, sai ka yi taka tsantsan wajen gaya ma malam Bahaushe sirrinka. Wallahi malam Bahaushe bai da sirri. Kana iya zuwa ka nuna masa ka ce ga wani fuloti na saya, to shi kuma zai je barbara. Kai ka zaɓi wanda za ka gaya wa, ka yaba da hankalinsa da amincinsa, ka gaya masa, ba ka gaya ma kowa ba, saboda sirri. A kare ka daga makiya, a kare ka daga 'yan damfara, daga mazambata. Amma sai zai ba da labari, kun wannan mutum kuna ganin shi haka kamar baya samu, to ba ku ga fulotin da ya saya ba, ba ka ga irin gonar da ya saya ba, ba ka ga irin shanun da yake kiwo ba, duk ba ka gansu ba. Kwanaki wani yake faɗa mun ya je ƙauye ya sayi shanu yana kiwo, har ya haɗa guda bakwai, amma aka wayi gari wata rana wannan ta mutu, wannan ta mutu, wannan ta mutu, wannan ta mutu, duk bakwan suka mutu gaba ɗaya. Kun ga irin wannan, ka zama mai sirri, ka zama mai tahasinat, ka zama kuma mai binciken kanka da kanka. Da ka tashi daga bacci ka ɗan zauna tukuna, ka gani mai Allah yake nuna maka a cikin baccinka. In na ɗaukan mataki ne, ka ɗauki mataki. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam don ya gaya masu sahabbai muhimmancin sanya ido akan mafarki, da sallan asuba galibi sai akwai wanda ya mafarki, akwai wanda ya mafarki, saboda ana son a mai da hankali akan mafarki. Mafarki yana da ma'ana, yana da ma'ana. Zai ba da bayanin ga irin abubuwa da ke bibiyarka da kuma irin abubuwan da za ka dinga ji a jikinka.
Kana sana'a sai ka ga da samu kake yi, amma yanzu kullum asara kake yi. Akwai abin da ya faru, akwai abin da ya faru. Da kana shauƙin ka tafi gurin sana'a, amma sai kasala ta kama ka, ba ka son ka je gurin sana'ar, sai dai ka je kai ta yawo ko ka je shagon wani ka taya shi hira. Akwai abin da yake faruwa. To ya kamata musulmi ya san da waɗannan abubuwa. Saboda haka akwai waɗanda ba sa son ka da alheri, ka yi ƙoƙari ka ɗauki mataki. Waɗannan addu'o'i idan muna yin su, to da su ne Allah yake karɓan addu'armu ya kare mu. Da su Allah yake karɓan addu'armu ya kare mu. To shi na ka ce idan ka gano an maka sihiri, to ba gidan boka za ka je ba, domin zuwa gidan boka yana da illa ba kaɗan ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithin da Imam Bukhari da Muslim suka fito da shi daga Abu Huraira, Annabi su zama da cewa ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa, manya-manyan zunubai guda bakwai wanda suke saurin kai mutum cikin halaka. A gani annabi shi na farko shine shirka da Allah. Shirka da Allah, duk wani zunubi da ka sani bai kai shirka da Allah ba. A haɗa Allah da wani a wajen bauta, a nemi taimako a gurin wani ba gurin Allah ba. Shirka dai kamar da kuka sani, Allah ya ce inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Allah baya yafewa idan aka haɗa shi da wani. A ce abin da Allah yake yi wani ma zai iya, ai shine shirkan, ai shine shirka. Ai abin da Allah ne kaɗai ya iya, sai ka zo ka ce ga wani ma ya iya, to ka ɓaro aiki fa, ka ɓaro aiki. Taimakon da ba mai iya ba da shi sai Allah, sai ka zo ka ce ga wani mutum komin darajar shi, shi ma zai iya ba da shi, to ka yi shirka. Haƙƙin Allah nasa ne shi kaɗai. Shi sa mu yi ƙoƙarin mu san haƙoƙuwan Allah, kar mu ɗauki haƙƙinsa mu ba mu wani. Na biyu sai ce sihiri. Ba a yin sihiri sai an yi shirka. A yi ba a yin sihiri sai an yi shirka. Duk wanda ya ce maka zai yi sihiri, to tabbas sai ya yi shirka, domin sihiri sai ya haɗa da shaidanu. Duk wanda zai sihiri sai ya haɗa da bautar shaidanu. Allah ya kiyaye. Na uku ya ce qatlun nafs, kashe rai. Masu kashe rai ba gaira ba dalili, to ba ƙaramin zunubi ba ne mutum ya kashe wani ba gaira ba sabab. Na huɗu shine akalun riba, cin riba. Cin riba ba ƙaramin zunubi ba ne. Na biyar aklu mali yatim, cin dukiyar maraya. Allah ya tsare mu. Cin dukiyar maraya, wanda dukiyar maraya ta zama yau kaman ganima, abun wawasu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce zamani na nan zuwa inda cin dukiyar maraya zai zama ruwan dare. Yau idan mutum ya mutu ba a yi saurin arba gado ba, to haka za ka je ana ta gwaigwaya kafin ya kai hannun magada, ƙarshen ta kusan ƙarewa.
Ya kusan ƙarewa. Kowa so yake ya guiguya. Eh? Sannan da in ba da zakka, Annabi na cewa zamani na nan zuwa inda za a dinga ƙin ba da zakka. Sannan na shida ya ce a tawalli yawmaz zahaf, mutum ya gudu a gurin yaƙi. Shi soja ya sadaukar da rayuwar shi ne, sai dai a kashe shi. Yanzu gudu abin tausayi, kwanan nan sojojin da aka kashe a jihar Borno a sansanoni, aka ƙwace, aka kashe su, aka karɓe makaman, domin su 'yan ta'addan sun fi su makamai. Su 'yan ta'addan galibi ƙasarsu ce, yaƙin sunkuru ne. Yaƙin sunkuru shine ɗaya ya san gurin, ɗaya bai san gurin ba. Nan an kawo su ne kawai an zuba a daji, su kuma inda ba sani ba a cikin dajin. Kaga wannan yaƙin ai yana da wahala. Sannan ga informer, masu ba su labari, waɗansu su an yi sammako an karkashe su, an yanka wasu. Ka gani? To soja baya gudu a gurin yaƙi, dole ne ya kare ƙasa ko addini ko kuma a kashe shi. Ya riga miƙa wuya. Allah ji sojojinmu. Na ƙarshe, na bakwai, sai ce ƙasful muhsanat, mutum ya ƙulla ma mace sharri, matar aure katangagga, katangaggiya wanda ba ta zina, ta kame kanta, amma ɗan abu ƙanƙani sai namiji ya ci mata mazinaciya, yana zarginta da zina, yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana danganta ta da zina. Duk mutumin da ya wannan, malamai suka ce hadda namiji, ko namiji ne mutum ya kulla masa sharrin zina, alhalin shi ba mazinaci ba ne, to ya aikata zunubin da babu irinsa, ballantana mace. Da kun ga sihiri ba ƙaramin zunubi ba ne, yana daga cikin zunuban da wato musulmi kada ya kuskure ya raɓe su. A same ka da laifi a waɗansu guraren, amma kar ka yadda a same ka da laifi akan waɗannan zunuban guda bakwai. Allah ya kare mu da aikata laifi gaba ɗaya ba. ‘Yan uwa masu girma, Abu Huraira ya sake ruwaito hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce man ataka hinan, wanda ya je gurin boka, fa saddaqahu bima yaqulu faqad kafara. Wanda ya je gurin boka ya ce a duba masa, shi ba wai sihirin zai ba, yana son a duba masa ne, an yi masa sihiri ko ba a masa sihiri ba, a duba masa akwai sa'a ko babu sa'a, nan ya kafurta. Malamai suka ce akwai bambanci wajen a duba masa, a duba masa abin da aka yi masa ne ko a duba masa abin da zai faru a gaba. Idan a duba masa abin da zai faru a gaba ne, kai tsaye ya zama kafuri. Idan a yi wani sihiri ne, ya zama kafuri. Idan kuma a duba masa abin da aka yi masa ne, ciwo ne dame shi, larura ce ta dame shi, ya je gurin boka ya ce a duba masa, to wannan ya aikata wato zunubi wanda ana ganin yana daga cikin manyan zunubai. Saboda haka zuwa gurin boka gaba ɗaya Ko ya yi ko ya gano abin da aka yi ba hanyar musulunci ba ne. Ba a ce ka je gidan boka don an yi maka sihiri ya warware maka ba, saboda shi ma da shaidanu zai aiki. Idan ka nemi taimako gurin shaidanu kuwa, haka shi ma shirka ne. Saboda haka an gudu ba tsira ba kenan ko? Kar mutum ya je gidan boka ya ce, to ai ni ba na je in cutar da kowa ba ne, ni na je ne a duba min abin da aka yi min. To amma suwa za su duba maka? Shaidanu. To shaidanu kuwa idan za su duba maka, ai sai sun yi aikin shaidanci. Shaidani ba zai maka aiki ba sai ya sa ka shirka. To shi ne haɗarin abun, sai ya sa ka shirka. Allah ya kiyaye mu. Wadda ka yan uwa, a yi taka tsantsan da zuwa neman warware sihiri a gurin wato masu sihiri. Sai ce wa in kana zalika bi sihirin mithluhu, idan ya zamanto da wani sihirin ne za ka je a warware maka, shi ya je binne-binnensa ya cutar da kai, kai kuma sai ka je ka ce a maka waɗansu kulumboto, a kira shaidanu a yi surkulle a warware. To kaga kenan duk da wanda aka yi wa sihirin da inda je a warware masa, duk aikin shaidanu suke yi. To saboda haka musulunci bai yadda da bin irin wannan hanya ba. Wa in kanat bin ruqa, amma an yi zama da ruqa, wato ruqiya za a yi mutum, wa ta'awidil mashru'a, da yin waɗansu addu'o'i tawaida wanda shari'a ta yadda, fala ba'asa bi zalika, babu laifi akan wannan, a warware maka sihiri da ayoyin Alkur'ani, a warware maka sihiri da ayoyin Alkur'ani ko da waɗansu addu'o'i na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya koyar. Dukkan su ga suna a cikin littattafai irin su Sarimul Battar, irin su Alwiqaya, ga sunan da yawa, inda za ka samu ayoyi da aka tsamo su wanda idan ka haɗa su ka karanta su suna warware sihiri. A karanta su a ruwa, a kan ruwa, a karanta su a tofa, a karanta su a kan wani gari ko kamar garin zaitun ko garin magarya, a karanta a sa a ruwa a sha a yi wanka, ko a karanta a kan ruwan kai tsaye a sha a yi wanka. Wannan ya wadatar, wannan ba laifi ba ne. Ko a yau mutum ruƙiya, a ce ana jin shaiɗanin yana cikin jikin mutum, a karanta masa ayoyin Alkur'ani ta kunne, karatun ya shiga ya ƙona shi, ya fito ya rabu da jikin mutum. Saboda ga wannan shari'a ta yarda da wannan. In dai Ƙur'ani za a karanta, shari'a ta yarda da wannan. Karantawa za a yi, tofawa za a yi, karantawa za a yi ya fito, duk shari'a ta yarda da wannan. Saboda haka ana warware sihiri ne da ayoyin Alƙur'ani, da ayoyin Alƙur'ani. Wa ta'awilul mashru'a, da waɗansu addu'o'i da Annabi sun ya koyar da su wanda suke kan hanyar shari'a, wanda su za ka karanta U'iduka bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa. Kana karanta mutum wannan, kana tufa masa da sauran addu'o'in da Annabi koyar. Wannan shari'a ta yadda da wannan, ta yadda da wannan. Waɗansu malamai suka ce ko da yarenka ne, in dai Allah ka roƙa, ta yi kayi ruƙiya yi ta yi. Eh, ka ɗora hannunka akan mutum ka ci, Allah ana roƙonka don tsarkin sunayenka, Allah ka raba wannan bawan Allah da abin da yake damunsa. An yi addu'a ko ba yi ba? Haka an yi addu'a, an yi addu'a. An dai Allah aka kira, sunan Allah aka kira, babu shirka, to ko mutum bai iya larabci ba, yana iya yin addu'a a samu lafiya. Saboda haka ayoyin Alkur'ani suna nan da ake karanta su. Annabi sallallahu alaihi karanta da mu addu'o'in da ake karantawa domin neman tsari na shiga ban ɗaki, na kwanciya bacci, na fita gida, na dawowa gida, duk ga su nan. Su ne ake ce musu tahassinat, wato addu'o'i na gayyata na kariya. Ka karanta su, ka roƙi Allah domin ya kare ka. Wannan shi kamata musulmi ya rayu a ciki. Duk abin da za ka yi, ka san wace addu'a ake yi domin neman kariya a cikin wannan abun. Daji za ka shiga, sama za ka hau, a itaciya za ka hau ka sari reshe, duk ka san addu'o'in da ake yi. Ba ka je ka hau bishiya kawai hakan nan ko akwai shaidanu a kai ba su turo mutum. Ana yi ko ba a yi? In sun jefa mutum. Saboda haka a san addu'o'in da ake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in dai mutum ya karanta wannan addu'o'i, to Allah zai tsare shi daga sharrin shaidanu. Saboda haka a saba da karanta su domin a samu kariya. Da haka idan kana da larura, kana jin akwai sihiri a jikinka, kana jin akwai masu, kana jin akwai ta a tawaya, abin nan, wani abu da kake jin an yi maka na sihiri, to ka karanta waɗannan, ko ka samu wanda ya fi ka sanin su ya karanta maka su. Ko kuma idan shaiɗanin ma yana bayyana, gashi a zahiri ana gani yana kada mutum ko yana sa mutum ihu, to kaga wannan sai an masa ruqiya kenan. To sai a nemi inda ake ruqiya, a je a masa ruqiya, shaiɗanin ya fita. To sai kuma a bi baya da ayoyin da za a karanta a ruwa, ana sha, ana wanka, ana shafe jiki, sai a zauna lafiya. Ba imani ba ne ka ce kai ba abin da za a yi maka. A'a, ba wanda ya fi ƙarfin a jefe shi a same shi, ba wanda ya fi ƙarfin a jefe shi a same shi, ba wanda ya fi ƙarfin wannan. Yawwa, saboda haka ka dinga yin tahsinat, ka dinga neman tsari, kar ka dinga jin kafi ƙarfin a jefe ka a same ka. Kar ka dinga jin cewa tunda kai ba ka yi ma kowa komai na sharri ba za a yi maka ba. A'a, ka cire wannan abu guda biyu a cikin lissafinka. Kar ka dinga jin kai ba wanda ya sai ya cutar da kai. A'a, sai dan Allah ya kare ka. Kar ka dinga jin tunda ba kai ma kowa sharri ba za a maka sharri ba. A'a, ka dai nemi taimakon Allah, ka nemi tsari. Da shi sa yake cewa a cikin tambaya ta 177, sai ya ce marruƙa al-mashru'a. To kun ce mana kada mu je gudan boka mu yi ruƙuya. To ya ruƙuya ɗin suke Wanda shari'a ta yadda, me za mu yi? Sai ya ce jawab, hiya ma kanat min alkitabi was sunna. Duk addu'o'in da ka sani sun zo daga Alkur'ani da sunna, a yi su. Kamar da nake faɗa kwanaki, Allah saukan mana da magani guda biyu: itatuwa da sake da sayoyi da ganyayyaki suna magani, suna magani. Duk ganyayyakin da ka gani da duk bishiyoyin da ka gani ana magani. Mutanen ƙauye sun san su, sun saba da su, sun san yadda ake haɗa wannan da wancan da wancan da wancan. Me yake damunka? Kaza ne. Sai a ce a ka samu sassaƙin kaza mana. Eh, me yake damunka? Kaza ne. Ka samu saiwar kaza mana. Me yake damunka? Kaza ne. Samu ganyen kaza ka tafasa ko ka jiƙa. Duk yau da gobe sun fahimci amfanin waɗannan bishiyoyi. Da hakan ka samu makarancin Alkur'ani, ta ce kana son a yi maka magani da Alkur'ani, sai ce me yake damunka? Ciwon kai. Me maganin ciwon kai?
Addu'a.
Ayoyin Ƙur'ani. Ba ku sani ba. Me maganin ciwon ciki? Ayoyin Ƙur'ani. Akwai su. Ko duk ciwon komai daga sani, yanda baushe zai baka sassaƙe ko ganye ka yi magani, ka nemi taimakon Allah, Allah karɓa. Ko bature, ka je likita ya baka ƙwayoyi ka sha, ƙwayoyi ka sha, Allah ya maka magani. Ya gama bincikensa, ya haɗa wannan da wannan, ce insha Allah in ka sha wannan Allah zai karɓa. Ita ma kamar addu'a ce. Don ka samu makarancin Alkur'ani, haka zai baka ayoyi, ya ce ka karanta aya kaza da kaza mana, ka karanta aya kaza da kaza mana, magani ne. Ka karanta aya kaza da kaza, magani ne. Saboda haka ana sa magunguna da wannan ta fuska guda biyu, fuska guda biyu. Wani ya taba kira nan daga arewa, daga gida, ya ce ya zo ya samu a nan yake, ya je gida ne, sai samu ana ta gudawa, ana ta gudawa. Ya ce malam, ga halin da ake ciki, me maganin gudawa nan? Na ce akwai darbejiya a garin ku? Ya ce a ƙofar gidansu ba akwai. Da akwai irin wanda suka dinga faɗo waɗannan suka bushe, ce ga su nan. Ce to a ɗebe su, a daka, a jiƙa, a babba mutane. Washe gari ne siyaya, ya ce guda ta tsaya, to kuma na baku. Kaga wannan na ganye kenan. To na ayoyi kuma suna nan barja, sai kun shirya. Allah taimake mu. Saboda haka kar ka wuce wannan, a baka ganye ko sassaƙe, ko likita baka ƙwaya tablet, ko ka je malami baka ayoyin Alkur'ani, ba buɗe-buɗe, ba surkulle, aya aya yadda take a karanta maka a ruwa, ko a tofa maka a jikinka, ko a dafe kanka a karanta maka, za ka samu lafiya. Ko a baka addu'o'i da za ka rinƙa yi da kanka, sai ka samu lafiya. Amma ba zuwa gidan boka domin a yi ko domin a warware. Shi sa ke cewa khalisatan wa kanat bil lisanil arabi, ta zama da harshen Larabci ne. Karka je wani ya baka surkulle yana gungungun da baki, kai baka san ayar ba, baka san addu'ar ba, to kar ka aiki da wannan. Sai abin da ka sani Shi sa aka ce a dinka yin sa da harshen Larabci, don in baka jin yaren mutum baka san abin da yake faɗa ba, baka san abin da yake faɗa ba. Na tuna lokacin da malamanmu suke mana wa'azi muna matasa, ana yayin sauraron waƙoƙin Indiya. Ce kun san me suke faɗa? Gumakansu fa suke waƙewa fa, ko kuma kuna kaɗa kai. To za ka je ka jefa kanka a cikin shirka ba tare da ka sani ba. A fassara maka abin da aka faɗa ɗin tukunna, kai ma za ka faɗa sai ka faɗa, amma kar ka faɗi abin da baka san ma'anar shi ba. Ana ganewa? Saboda haka musulunci ana taka tsantsan kada ji a faɗa cikin shirka ta irin wannan surkullin, kai ta faɗin abin da baka san kanshi ba. Shi sa ce wa kanat bil lisanil arabi wa taqada kullum min ar-raqi wal murtaqi ana ta'thiraha la yakunu illa bi idnillahi azza wa jalla. Da wanda za a yi ruqiya da shi mai ruqiyan duk su san ba mai warkarwa sai wa? Sai Allah. Da yawa daga cikin masu ruqiya suna kuskure, kaji mutum yana ruqiya kuma yana tahdidin shaidani, sai na ƙona ka, sai na ga bayanka, yau ka gamu da gamuka. To duk mai ruqiyan da yake irin wannan baya kaiwa lafiya, don ya ba mu kanshi ƙarfi, ya ba mu kanshi ƙarfi. Imam Ahmad bin Hanbal yana mutum ruqiya, sai aljani ya bayyana, ya ce ka fita. Sai ya ce zan fita don darajarka, kai babban malami ne mai wa'azi, ka bani umarni in fita, zan fita. Sai ce a'a, ka fita don Allah.
Allahu akbar.
Ya ce wato ka gano ni kenan, da na fita don darajarka da na dawo maka.
Allahu akbar.
To sai ka san tauhidi. In kana son kai ruqiya ka samu nasara, sai ka san tauhidi.
No.
Amma mutane sun mai da ruqiya yau neman kuɗi, kaga ana tahdidi ga shaidani, zan ci kaza kaza ɗinka. Akwai mai ashar ma yana mai shaidanin ashar, to ƙarfinka ne kenan ko? To da kai wanda za a yi ruqiya ɗin da shi mai ruqiyar duk sai kun mai da hankalinku ga Allah subhanahu wata'ala. A wurin Allah ake neman dacewa, ba a gurin wani mai ƙarfi ba. La haula wala quwwata illa billah. Idan zaka tafi akan wannan, to sai ka shekara 100 kana rokiya babu abin da ya same ka na cutarwa. Ba ka jin nasarar da ake samu kai ne mai kawo nasarar, a'a, Allah ne mai kawowa. Idan ya karɓa fa biya hawa ni'mat, in bai karɓa ba a ci gaba da addu'a. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama qad raqa'u Jibril alaihi salam. Ita ruqiya annabi su sama da kansa wani bai Yahudi ya taba cutar da shi, Allah maɗaukaki sa mala'ika Jibril ya zo ya masa ruqiya, ya masa addu'a. Ya gani? Malamai suka ce daga lokacin da aka saukar da Falaki da Nasi har yau ba ayoyin neman tsari da suka wuce wayannan guda uku, Ayatul Kursiyu da Falaki da Nasi, Ayatul Kursiyu da Falaki da Nasi. Kun ga wannan guda uku ba ƙananan abin nan ba ne. Allah ya ƙara mana fahimta. Waraka huwa kathiran min sahaba. Annabi su zama da kansa yayi wa sahabbai da yawa ruqiya, wa qarrahum ala fi'liha, kuma ya tabbatar da su akan ingancin yinta. Kar su je gidan boka, su dinga yin ruqiya a tsakaninsu da ayoyin Alkur'ani. A samu mai yin ruqiya wanda za a je gurinsa ya yi ruqiya da ayoyin Alkur'ani.
Da addu'o'in da suka inganta da magungunan da suka inganta, a haɗa mutum ya yi amfani da su, da izinin Allah sai samu lafiya. Amma ban da harkan gidan boka, ban da tsubbace-tsubbace, ban da binne-binne. Allah ya tsare mu. Bal wa amarahum biha, ya umarce su da su dinka yi. Wa halalahum akhadha al-ujrata alaiha. Manzo Allah sama ya halatta mutum ya ruqiya ya karɓi kuɗi akan wannan ruqiya, domin aiki ne kai mutum. Waɗansu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin tafiye-tafiyensu suka je wani ƙauye. A ƙauyen aka samu sarkin garin yana fama da ciwon kai, ana ta neman wa zai masa magani. Sai aka zo aka samu wannan baƙi a matsayinsu na baƙi, da Allah ga sarkin gari ba lafiya, kansa kamar zai tsage, shin akwai magani a gurinku? Wannan kallon wannan kallon wannan, sai wani ya ce akwai. Suna kallon sa, me zai bashi? Sai karanta masa fatiya. Ya karanta masa fatiya, an ce ko kafa bakwai ne, ya tofa masa a kane ko a ruwa ya bashi, kawai sai samu lafiya. Sai ɗaya dabbobi sai ya ba su, ya shiga wannan. Sai suka fara tunanin, to yanzu halal ne ko haram ne ka karanta mutum ka masa ruƙiya da Alƙur'ani, a ɗauko kuɗi ko kaya a baka, halal ne ko haram? Suka ce kai, zamanin me? Zamanin taka tsantsan ko? Suka ce ba za mu ci ba sai mun je ga Annabi sallallahu alaihi. Sun karɓa, amma suka ce ba za su yanka ko dabba ɗaya su ce ba sai da suka je gurin Annabi su zama ya ce in kun yanka ni ma a san mu.
Allah.
Don ya tabbatar musu da cewa halal ne. To saboda haka wannan ita ce hanya da shari'a ta yarda mu warware matsalolinmu, mu dinga yin tahasinat, mu yi taka tsantsan da rayuwa, mu san irin tafiyan da ake yi, yadda za ka tsira daga sharrin masu sharri. Idan kuma suka cin maka, to ga hanyar da za ka bi cikin taimakon Allah, ka nemi taimakon Allah, ka yi ruƙiya da kanka, ai maka ruƙiya har Allah Maɗaukaki ya baka lafiya. To muna fatan Allah ya kare mu da sharrin masu sharri. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.